A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yar iska ce. Wannan wani labari ne wanda fitaccen marubuci Maji Alhaji Totoro ya rubuta, wadda ni kuma Ahmad Nagudu zan karanta muku shi.
Inuwar marubuta jihar Arewa da Hausa.
Maji Alhaji Totoro ya fara rubuta labarin 'Yar iska ce yana mai cewa matashiyar budurwa ce mai cikar diri da kyan fuska, ta mallaki duk wani zati da zubi na kyau da mutum zai so ta zama fitilar haska gidansa. Amma a wannan daren da take tsaye a bakin titi kamar tana jiran abin hawa, ba abin da ya kawo ransa irin ya kai ta ɗakin otal ɗinsa su kasance tare zuwa wayewar gari. Bai ɓata lokaci wajen rarrashinta ba, ta shiga lintsimemiyar motarsa suka tafi, sai bayan kasancewarsa a ɗaki ne ya ga kayanta na yaku bayi ne, ba su da tsada, kana kuma ba a wanke suke ba. Ya kuma ƙara nazarin kamar tana tattare da wata ɓoyayyiyar damuwa. Bayan ya sa ta yi wanka ne, ya ba ta turare ta fesa, ta kwanta tana jiransa, sai ga wayar mahaifiyarsa. Ashe abin da nake ji a kanka gaskiya ne? Cikin fushi ta tambaya. Mama, me ya faru? Ka ce kana Abuja, gashi kuma an tabbatar mun kana otal tare da wata. In ji wa? Wanda ya san ka ya kuma ganka. Ya yi shiru ya kasa magana. Mahaifiyar ta ɗauki tsawon lokaci tana yi masa faɗa cikin fushi, lamarin da ya cire masa sha'awar lalata da yarinyar da ya ɗauko. Wannan ya sa ya koma kan kujera ya kwana ba tare da ya rintsa ba, kamar yadda ita ma ta kwana barci rabi da rabi tana zulumin kada ya hana ta komai tunda bai taɓa ta ba. Da sanyin safiya ya tattara kayansa ya zuba a mota ya ce mata su tafi. A cikin mota ne ya ce, ina zan sauke ki? Sai ta yi shiru na wani lokaci kamar tana tunani. Ya ƙara tambayarta sai ta fara kuka maimakon amsa. Ya ɗauki lokaci yana tambayar ta dalilin kukan, sannan ta ce masa, ina tsoron kada mu rabu baka bani abin da zan saya mahaifina wani abu ba. Kina nufin mahaifinki ne ya turo ki yawon iskanci? Wane irin uba ne wannan? Cikin tashin hankali ya tambaye ta. Don Allah kada ka yanke hukunci, mu je gidanmu ka gane wa idonka.
Asalin salsalar masana sani sai rubutu, sansanin sada soyayya salima rubutu.
Kallo ɗaya za ka yi wa gidan ka tabbatar da duk wanda ke rayuwa a ciki yana cikin wani hali. Ina zuwa, ta faɗa cikin kuka yayin da ta fita daga motar ta shiga gidan. Na ƙurawa gidan ido ina mai gode Allah a zuciyata da ya kasance ba a wannan gidan nake rayuwa ba. Gidan ƙasa ne da ya yi mugun tsufa da yake fama da matsanancin zaizayewa game da fuskantar barazanar faɗuwa a kowane lokaci. Tsofaffin kwanukan rufi ma'abota yawaitar hudoji da ake iya hango cikin gidan idan aka leƙa daga waje su ne suka zama dakarun rufawa gidan asiri a matsayin katanga. Ina mai baka haƙurin abubuwa marasa daɗi da idanuwanka za su gani a cikin gidanmu, ta faɗa. Kada ki damu, ya bi bayanta suka shiga. Kasancewar lokacin damina ne, gidan ya taɓalɓale, ruwa ya taru a wasu sassa wanda hakan zai iya zama matattarar sauraye zuwa ƙananan kwaɗi. A nan muke rayuwa, ta faɗa don dawo da hankalinsa daga waige-waigen wasu sassa na gidan cike da mamakin me yasa gidan da bai wuce wajen kiwon aladu ba zai zama makwancin ɗan adam. Ke da wa? Ya tambaya, maimakon ta bashi amsa sai ta ɗauki wata tsohuwar face mask ta miƙa masa. Kana buƙatar saka wannan, ina jin ina da wata a mota, ya faɗa kasancewar ba zai iya amfani da wacce ta bashi ba. Akwai buƙatar ka ɗauko. Bayan ya ɗauko takunkumin fuska ya sanya, sai ta nuna masa wani ɗaki ɗaya da yake da sauran rai a gidan. Mu shiga, ta faɗa bayan ta fara shiga, na bi ta a baya. Duk da ya sa takunkumin fuska, hakan bai hana warin da yake shawagi a cikin ɗakin kai gaisuwa ga hancinsa ba. Baya ga tsohon gado da wata figaggiyar tabarma da kuma wasu 'yan kwanukan cin abinci guda uku, babu wasu kayan a zo a gani a cikin ɗakin. Sai daga baya ne ya ga wasu ƙananan ƙoƙo cike da jiƙaƙƙun magungunan gargajiya da kuma maganin bature na kwalba guda ɗaya da kuma wasu na sachet. Kwance a tsakiyar gadon cikin wasu tsofaffin zannuwa da ba su da maraba da tsumokara, wata ramammiyar halitta ce mai shanyayyen jiki, baki a karkace, numfashi na fita da ƙyar, idanuwa a loko. Da gani babu tambaya, mutuwa kawai ake jira ta zo ta kammala aikinta. Mahaifina ne, cikin kuka ta faɗa. Sai a wannan lokacin ya gano silar samuwar warin ya samo asali ne daga wani ruwa da ke wanzuwa a tafkeken ciwon da ya kusa lamushe kafarsa ta hagu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa bayan jan dogon numfashi mai cike da matsanancin tausayawa.
Inuwar marubuta jihar Arewa da Hausa.
Zaune a cikin motar tana mai ci gaba da zabga kuka yayin da hawaye masu ƙuna ke zuba daga idanuwanta. Ya cire takunkumin ya yi shiru na ɗan wani lokaci, zuciyarsa cike da tausayawa na mummunan halin da ya ga mahaifinta a ciki. Me ya faru? Ya tambaya. Ta ci gaba da kukan kamar bata ji tambayarsa ba, sai bayan wani lokaci ta ɗaga kai ta kalle shi. Mummunar ƙaddara, sannan ta ci gaba da kukanta.
Ya yi ajiyar numfashi kana ya ci gaba da sauraron sautin kukanta mai taɓa zuciya. Mu koma baya domin jin labarin ko wace ce Baraka. A ranar na tashi da matsanancin ciwon kai da zazzaɓi mai zafi, hakan ya sa yini na yi kwance a ɗaki ba na gane komai sai azababben raɗaɗi da ke wasan kura da rayuwata. Can sai na riƙa jiyo sautukan muryoyi kamar ana hayaniya da kururuwa, duk na ɗauka wani nau'i ne na rashin lafiyar ne yake ci gaba da addabata. Ashe masu garkuwa da mutane ne suka kawo mana farmaki kamar yadda suka hana ƙauyukan da ke maƙotaka da mu zaman lafiya. Baraka! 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 Ina jin sautin muryar mahaifiyata a kiɗime tana girgiza ni domin ƙoƙarin farkar da ni, amma ba zan iya farkawa ba. Washe gari bayan rashin lafiya ya sauka, sai aka yi min lale marhaban da mummunan labarin kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Manjagara ya yashe komai, ya tarwatsa wasu sun shiga daji, ciki har da babban yayanmu Aƙilu da kuma ɗan autanmu Ibrahim. Ya kashe masu ƙarar kwana, ya raunata waɗanda suka yi yunƙurin mayar da martani, ciki har da mahaifina da ya samu mummunan sara a ƙafa, ya kuma zaɓi wasu ya tafi da su, ciki har da mahaifiyata. Salon ta'addancin Manjagara shine yin amfani da ƙarfin tawagarsa ya share komai na duk ƙauyen da ya farmaka, ya kwashe dabbobi da amfanin gona, sannan ya zaɓi matasan 'yan mata ko waɗanda suke da mamora a tare da su, ya je ya riƙa lalata da su daga wannan zuwa wancan, idan ya gaji ya kashe wacce ya ga dama ko a biya kuɗi a karɓo wasu ko kuma ya sako su daga baya su dawo. Na ga tashin hankali mara misaltuwa, mun kuma zauna cikin zulumi ba barci dare da rana. Saran da aka yi wa mahaifina na ci gaba da jagwalgwalewa, amma ko a jikinsa, mahaifiyarmu ce a ransa. Kwana 3 da faruwar hakan sai ga ɗan aikensu ya zo tare da sanar da cewa masu sauran dukiya a wani wajen su kai su karɓo 'yan uwansu. Ba mu da sauran abin da za mu bayar, kama kuma masu matasan 'yan mata da suka gudu daji za su iya kai su a matsayin fansar iyayensu da aka tafi da su. Mahaifina na daga cikin waɗanda suka ce sai dai a kashe shi sannan a ɗauke ni. Wannan taurin kan ya sa washe gari ɗan aike ya dawo tare da nuna mana bidiyo a wayarsa, wasu ƙattun 'yan ta'adda kusan mutum huɗu na saduwa da mata a bainar jama'a ana dariya, ciki har da mahaifiyata. Ta fashe da kuka gami da kasa ci gaba da labarin. Da sanyin safiya sai ga ƙanina Ibrahim ya dawo da wasu sauran yara da mata da suka gudu daji. Na ji daɗin sake ganin ƙanina kamar yadda yayana Aƙilu babu labarin inda ya shiga sama ko ƙasa. A kuma wannan yammacin Manjagara ya sako mahaifiyata, wacce ta dawo a matuƙar galabaice sakamakon tsananin baƙin cikin keta mata haddi da kuma tarwatsa mata iyalai. Ta yi kuka kamar hawayenta su ƙare, ta yi Allah ya isa babu adadi, mun yi rarrashi amma kamar muna magana da dutse. Washe gari muka tashi muka neme ta muka rasa, shiga nan fita nan babu labari, sai daga baya labarin rasuwarta ya riske mu. Akwai wani tsohon rami da a baya aka riƙa ɗiban ƙasa wanda ake zuba shara da wasu tarkace da ba a buƙata. Nan ta je ta faɗa ta mutu don hutawa da takaicin abin da ya faru a gare ta. Shakka babu akwai ciwo wasu ƙazaman halittu da babu tausayi ba imani su yi wa matar aure fyaɗe a gaban jama'a suna dariya suna ɗauka da wayoyinsu. Ta sa kuka, yayin da shi kuma ya kasance yana mai girgiza kai cikin tausayi da alhini. Manjagara da ire-iren 'yan ta'adda irinsa sun cire salama daga zukatanmu, sun maye gurbinsa da tsoro. Sun haramta mana kiwo, sun mayar da ƙauyukanmu kufai. Mun zaɓi ƙauracewa ƙauyukanmu, mun kasa samun salama a garuruwan haihuwarmu, mun gagara barci da ido biyu a jiharmu kamar yadda shawo kan matsalar rashin tsaron ya gagari mahukunta. Ana farautar mu da rana tsaka kamar yadda mafarauta ke farautar dabbar daji. Ana dukanmu, ana raunata wasu, a kashe na kashewa, a yi garkuwa da mu, a yi mana fyaɗe. Ni da mahaifina da kuma ƙanina Ibrahim na daga cikin waɗanda suka bi ayarin 'yan gudun hijira cikin dare, muka silale muka yi adabo da komai don mu tsira da rayuwarmu. Duk inda muke da dangi su ma ta kansu suke yi, daga waɗanda aka kashe sai waɗanda suka bar gari zuwa waɗanda ba a ma san suna raye ko sun mutu ba. Mun ga baƙin halin azzalumi Manjagara, ya gasa mana aya a hannu, ya kashe na kashewa, ya talauta mutane, yanzu haka yana zaune tare da yaran shi ya haɗa daba a ƙaramar hukumar mulkin Goronyo a yankinmu na gabashin Sokoto. Yana nan yana ci gaba da azabtar da mutane, duniya na kallo an ƙyale shi yana cin karensa ba babbaka, kamar a wani shirin fim da babu gwamnati. Mun zama sai ka ce jemagu da iyalanmu, mun zama mujiya a cikin jinsin yaranmu, mun zama tamkar makafin da ba su da jagora, mun zama bebayen da ba mai jin sautin kukanmu. Wannan gidan da muke ciki wani ne ya siya daga hannun marayu, nan gaba zai rushe a gina gida, shi ne ya ba mu aro mu zauna kafin ya buƙaci abinsa. Ciwon mahaifina yana ƙara faɗaɗa sakamakon takobin da suka sare shi akwai dafi a ciki, har ya fara zubar da ruwa mai wari, kamar yadda ka ji a ɗakin da ka shiga. Ba mu da zaɓi, haka yake fita bara a titi tare da ƙanina su nemo ɗan abin da za mu ci mu kuma yi masa magani na Hausa da na Bature.
Amma ba mu taɓa yunƙurin zuwa asibiti ba, saboda yanayin yadda ya koma komai sai an buƙaci kuɗaɗe masu yawa. Kullum ciwon sai ƙaruwa yake yi, ga matsanancin tunani da tsananin baƙin cikin da yake karakaina a zuciyarsa, wannan ne ya haifar masa da ciwon hawan jini. Har ta kai da ƙyar yake iya taka kafar, amma saboda ƙarfin hali haka yake fita, har ta kai wata rana ya yanke jiki ya faɗi. Shi ne sanadiyyar mutuwar wasu sassan na jikinsa, kamar yadda ka gan shi haka a kwance baya iya komai kamar gawa. A nan yake kashi yake fitsari, kullum sai na wanke masa jiki, na kuma cire masa kaya, na sa masa wasu, sannan na wanke waɗancan. Kullum sai na wanke masa ciwonsa, na goge wannan ruwan da ke wari, na sa masa maganin gargajiya da nake karɓo masa. Ta fashe da kuka mai cike da matsanancin ciwo. Ina Ibrahim? Ya tambaye ta. Yana kurkuku. Cikin kuka ta bashi amsa. Me ya faru? Bayan mahaifinmu ya kasa ci gaba da fita bara, rayuwa ta ƙara yi mana tsanani, wannan ya sa Ibrahim ya kasa jurewa har ya sato biredi aka kama shi. Mai shagon ya rufa masa asiri da ya ji damuwarmu, sai ya dawo gida ya ce sadaka ya samo. Tun daga wannan lokacin ya mayar da sata ta zama jikinsa. Idan ya roƙa bai samu ba sai ya faki ido ya ɗauko. A ranar da rana ta ɓaci aka kama shi tare da lakaɗa masa duka. Ibrahim, sata ka koma, me ya kai ka? Kalmomin da na riƙa faɗa kenan cikin takaici yayin da nake jinyarsa lokaci guda tare da mahaifina. Jim kaɗan bayan fara samun sauƙi ya koma ruwa, wata rana a dake shi, wata rana a kai shi ofishin 'yan sanda. Tun suna gajiya su sako shi har zuwan ƙarshe suka miƙa shi gidan gyaran hali ɓangaren yara. Saboda haka yanzu daga ke sai mahaifinki? Tun daga wannan lokaci na ga ya zama wajibi na riƙe kaina da mahaifina. Ya na iya, ɗan adam dole ya rayu, ko ta hanya mai kyau ko akasin haka. Wannan ya sa na fara shiga maƙota neman ɗauki, tun ana tausayawa a bani har ta kai na ƙure su. Kuma dama yau da gobe bawa ba zai iya ba sai Allah. Na yanke shawarar neman jari don yin talla, haka zan fita ban san inda zan je ba, ɗauke da goro ina yawo, cikin ƙanƙanin lokaci maza suka fara kira na. Ke zo nan, mai goro kawo, amma ke sabuwar 'yar talla ce ko? A ina kike? Ya sunanki? A wace unguwa kike? Kusan duk inda na gifta za a kira ni, kaɗan ne masu sayan goron don suna ci, kaso mafi rinjaye so suke su ja ni a jikinsu don samun alaƙa. Ina fita goro zai ƙare nan take, amma babbar barazanar da na fara fuskanta shine kusan kowa so yake wani abu ya shiga tsakanina da shi, har waɗanda suka kasa jure maitarsu a fili suka fara yi min tayin idan zan yarda da su kullum za su riƙa yi min juye. Da na fito za su saye kayan kai tsaye, ni kuma na riƙa ba su kaina. Wasu kuma har ta kai da sun fara kai hannunsu domin taɓa jikina. Ina tsaye zan ji ana maganar batsa gatso-gatso don a lalata tunanina, sai na yi shiru kamar ban ji ba, ko a riƙa wasan banza da wata 'yar tallan ina gani don neman a koya min. Da yake ina haɗawa da namijin goro, sai wani ya ɓalla sai ya ce, ka ga fa namijin goro ba ƙaramin aiki yake ba, kwana za ka yi kana aiki kamar doki. Ai sai ka haɗa ma da tantan ka ci lokaci guda. Wani ya ce ko ka ci da kaza. Mara kunya daga cikinsu zai iya kallo na ya ce, to ko na ci miki goron na yau mu ɗan gwada. Wani ya ce nawa zan biya na gwada aikin namijin goron nan? Ko ya ce kai idan ka samu wannan mai goron za a sha da wa ya ga daushe. Sunan wani goro sai a ƙyalƙyale da dariya. Wani zai ce je ki in an jima ki dawo, na san me yake nufi. Wani zai ce ɗauko kuɗin cikin aljihuna, yana nuna miki aljihun wandonsa. Wani zai ce ungo, kina miƙa hannu zai riƙe sai dai na fizge. Wani kuma idan ya yi sa'ar riƙe hannun sai dai na ƙwace da ƙyar. Na haƙura da talla ne wata rana a wani garejin gyaran motoci, wani bakanike da ya ɓata hannunsa da baƙin mai sakamakon gyaran motoci da yake yi. Kin ga ɗan shiga wancan ɗakin da muke canza kaya za ki ga kuɗi, ɗauko min na baki kuɗinki. Sai da na shiga ina dube-dube sai jin mutum ne ya ƙanƙame ni ta baya, a razana na juya sai ya ce ko nawa ne zan biya ki. Da ƙyar na samu na ƙwace daga mugun riƙon da ya yi min bayan haɗawa da ihu da cizo, mutanen wajen ba wanda ya taimaka ko yi yunƙurin taimaka min. Ga mamaki na sai dariya suke yi, ke haka ake yi, kowa yawunsa ya biya amma kin tsaya kina wa mutane iskanci wai ke ta Allah ko? To sannu auliya'u masu kwana sallah. Sai a bushe da dariya. Haka ina gani na haƙura da kayan goron da kuɗin na bar wajen saboda bai haƙura ba yana ci gaba da nacewa na yarda ko nawa ne zai bani. Babban abin da na fahimta shine matuƙar zan bayar da kaina zan samu kuɗin da nake so, amma ba wanda zai taimaka min don neman yardar Allah ko don tausaya min na mawuyacin halin da nake ciki. Haka na tsinci kaina cikin waswasi, ko dai na yi tallan goro da kuma jikina a lokaci guda ko kuma na rayu cikin yunwa da talauci. Ɓangaren da ya fi karkata na daga zuciyata shine kawai ki yarda nan ba garinku ba ne, kina da cikakken 'yanci.
Ba ki da kowa da zai hana ki, ba wanda za ki ji kunya. Kawai ki more rayuwarki yadda kika so, waɗanda ba su kai ki shiga wani hali ba ma sannan a gaban iyayensu suke rayuwa a kuma garinsu suna yi, ballantana ke da zama a iya yi miki uzuri. Wannan ce shawarar da ɓoyayyen shaiɗanin da ke tare da kowane ɗan adam ya fara wasafa min a zuciya.
Faɗakarwa da Hausa. Inuwar marubuta jihar.
To masu sauraro, za mu dakata a nan a cikin kashi na farko na wannan labari na 'Yar Iska Ce, wadda marubuci Maji Alhaji Hotoro ya rubuta, ni kuma Ahmad na Gudu nake karantawa. Mu haɗu da ku insha Allahu a kashi na biyu na shirin domin jin ci gaban labarin.
Da Hausa. Inuwar marubuta, inuwar marubuta, masu zan.